Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kamin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ya taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 100. Zara ce ta farka cikin gigin zazzabinta da rikici, tana ta kukan shagwabarta, wai sai dai a kai ta wajen mamanta. Ja can yaƙi ya kula ta, in ya gama tana kukan hankalinsa tashi yake yi, amma ganin duk a ruɗe take ne da alamu ma har kayan jikinta ma ba ta san da su ba a sau ba ta san da su da sau ɗaya ya ɗaure da rarrashe ta, ya ce mata wajen mamantan za su je, sai bai ƙara kula rigimar tata ba. Haka ta kukanta ta dawo ta yi masa shiru. Can ta fara jan amai amai, shine ya dakatar da tukin domin ta samu ta yi a bakin hanya. Nala tana kallon sa lokacin da ya sauko daga mota, ya je ya buɗe mata ƙofar ta ɗayan ɓangaren, ya kuma taimaka mata ta sauko ta yi aman har ta gama. Yana tsaye akan ta riƙe da goran ruwansa. Can ta ga ya rusuna a gabanta yana zuba mata ruwan tana wanke fuskarta da bakinta. Nala ji ta yi kamar ta yi bom ta tarwatsa sa, ta tarwatse a hujajen ta zaga ƙasa, don dukkan alamu sun fara nuna mata asalin gaskiyar lamarin. Sai dai bata fa gane wace ce a wajen ba a tsugunni, don ko kaɗan bata yi kama mata da Hanadi ba. Ta ga yarinya kamar siririya ce, ga wani uban ado da aka yi mata, ta yi bala'in kyau kamar 'yar aljannu. Da yake mahaifin Zaira tun a motar ya zame, suman kanta ne kawai ya rufe mata bayanta. Sai ta gane shuwan yana yi kamar zai shige jikinta, da duka kulawarsa yake ta famar mammannuwa da ita. Tun kan Nala ta da hayyacinta ne farga ta ga Nashwan ɗin ya mata ɗaukar cak, matar ta lafiya lub a ƙirjinsa, a hankali kuma ya dire ta a gaban motarsa. Dakatawa ta saboda yadda numfashinta ya wani ɗauke mata cak. Tana ji tana ganin yadda ya tsaya a gaban seat ɗin. She know that gyaggyara mata zamanta yake yi. "Who the hell is this bitch?" Cikin tsananin tsananin rawan muryarta da kakkarwa ta furta hakan. A zuciya tana jin kanta da zuciyarta yana haramin tarwatsewa, yana shirin bombing. Tsaban ta ruɗe ne bata ma lura da cewa har ya zagayo ya shiga muka ɗinsa ba, ya fara tafiya ba. Sadda ta gansu can a gaba sannan ta farga. A gigice ta koma cikin nata motar cikin yanayin firgici. Ta zauna ta rufe motar da ƙarfi, tana kama siyaran ta wani ja zazzafan numfashi. Fashiya da wata uban kuka mai ƙuna da ciwo ta yi a take kuma. A rikice ta tayar da motar ta fara bin su, bata maganin gabanta tsabagen kukan da take yi. Nashwan ne zai ci amana ta har zai yi aure ba zan sani ba? Who is that girl? Wallahi yau sai na kashe ta. Magana take yi tana ta kukanta kamar ranta ne zai fita. Ta ɗauki wayarta ta kira babanta. Bugu ɗaya ya ɗauka yana cewa, "Hello baby." Ta tsare shi da bala'in kuka. "Dad, kai mana alkawari, ka ce ni zan fara auren Nashwan. I just saw him eloping with another woman now. Ni dai wallahi ka san yadda zaka yi da su. You tell me that." Tana faɗan hakan ta katse wayarta tana ta kuka. She is not even sure about everything. Tsabagen son da take mai, har gani take yi ma kamar abin da ta gani duk ƙarya ne. Ganin hanyar da suka dosa zai fitar da su a cikin garin yasa ta ja da baya kaɗan, ta juya kan motarta ta bi wani kwana na daban don ta sha gabansu ta tsare su. Duk illahirin baki ɗaya jikinta rawa yake yi. Kibiyar son shi da kishin suna bala'in caccakar kwakwalwarta har kaman za ta yi hauka da kukan jini. She just can't wait to see that girl. Wace ce? Yar gidan uban wane ne? Me take da shi da bana da shi? Me ta yi akan Nashwan ɗin har ya aure ta kuma ya ɗauke ta za su bar garin? Gaba ɗaya nutsuwar jikinta ya fara kuɓucewa tsabagen yadda abin yake barazanar buga mata ƙwaƙwalwa. Tana kuwa shan kwanar motar Mr. Mahadi ya bi bayan nata. Ita bata ma lura da gudu kawai take yi tana kuka. Zaira kuwa tunda ta yi aman ta ji daidai, wani bacci ne mai nauyi ne ya ɗebe ta. Sai kallonta yake yi da gefen idanun shi yana murmusawa, thinking of yadda za ta ƙare musu da ita in ta dawo cikin hayyacinta ta san ita matarsa ce a yanzu.
Da alamar baccin ya gama shiga jikinta ne, har wani zufa-zufa ya ga take yi a saman goshinta. Dan tsillin sumanta ne da ke reto a sama da ke neman rufe masa ganin kwalliyar saman idon. Ya kai hannunsa a kai yana neman karuwa ne. Wani kallon fuskarta sai ya shiga yi a yanayinsa na shagaltuwa. Wani karau ya ji wata ƙara mai firgitarwa ta taso a gabansu. Burki aka ja da ƙarfi sai da ƙirjin shi ya buga a hujajen. Ya ɗago kansa yana kallon gabansa. Nan da nan hannunsa ya danna full security lock, sai motar ta kullu. Bai damu ba tunda ya san ko inanta bullet proof ce. Wata jeep baka ce a gabansu, amma bai ga waye a ciki ba. Abin da yasa yake jin kamar ba zai iya sauka a halin yanzu ba, baya sa a kwatanta ɗauke masa matarsa ne, don kuwa baya jin in aka yi hakan zai iya daurewa. Nala ko kuka take yi, kukan take yi sosai har na fita hankali. Tsananin son shi da take yi ne ya so ya fi kwakwalwanta, amma kishin nan dai ba zai iya barinta ta gan shi all loving dove da wata na daban ba. She want to know who is that girl. In har aure Nashwan ɗin yayi da wata na daban, to tabbas ya zalunce ta. Ta tuna yanda ta dawo jiya ko bacci ba ta yi ba, tsaban musun da faɗan da suka yi da family ɗinta wajen kare soyayyarsu. Duk da dama ta ji zafin abin da ya faru da su, amma Daniel ya farka ta ji suna maganganun ɗaukar fansa, juya musu baya ta ta ba su laifi. How can he not see all this sacrifice? Shin bata fi kowa cancanta ta zame masa mace ta farko da zai ririta a duniyarsa ba? She is sacrificing her family for him. Ita wannan ɗin da ya ɗauko mi ta taɓa yi masa? Who is she? Me ya sanya tuntuni ba mu santa ba? Shi kuwa Nashwan ganin kamar ba motsa za a yi ba, ya kunna motarsa ya yi reversing a haukace zai juya ya bar wajen. Yanda ya figi kan motarsa ya wana da ƙarfi ya sa Zaira ta tsorata ta farka. Nalama sai ta figo tata wawushi steering motar ta a gigice ta fara bin shi a guje, duk da dama ya fara mata nisa. Nashwa yana ta mamakin ko waye wannan yake bin shi gab da gab haka. Bin shin ake yi kamar za su bar garin tare, ga yamma ya kusanto sosai. A tare suka haura kan gada ta inda zai sada su da hanyar zuwa ranch ɗin. Kishi gaba ɗaya ya rufe wa Nala idanu, tuƙin ganganci kawai take yi, tana neman koda ta gwari motar su su ji zafi su tsaya su fito ta gansu. Suna dab tsakiyar gadan ta fara lura da jirgin sama a kansu, wanda ta san lalle wannan jirgin mallakin babanta ne. Cike da fargaba Zaira ta faɗa jikin shi ta kankame shi sosai cikin tsananin tsoro, ta kasa cewa komai sai zazzare idanu kawai take yi. Dan dolen shi ne ya sake ya saki sitiyarin ya kamo ta jikin shi da hannunsa da ya manne ta da ƙirjin shi sosai, hannunsa da ya ɗaya yana taya shi tuƙin. Zaira har yanzu mamakinsa take yi. Dab za su sauka akan gadon suka ji harbin bindiga ta kansu, inda Nala ta firgita ta saki kan motar tata, ya je gaba da gudu ya ture nasu ta yi gaba da ƙarfi. Tun kan Nala ta yi controlling kanta ta ga dakarun babanta a can sama suna sakowa, sun fi su 10, kowa ya kama igiya daga sama, alama sun yi ready kai hari ma motar Nashwan. Wani uban ihu Nala ta fasa kamar za ta haukace. Suna sake harbin motar Nashwan, Mr. Mahadi ya fara setan harba nasu jirgin. In just few minutes karan harba-harbe ya gigita wajen. He can't control his car saboda yadda motar Nala ya tunkuɗe su da ƙarfi. Ga Zera da ta manne mashi a yanayinta na firgita. Jin harbin ya yi yawa ne yasa Nashwan ya gungura da su ƙasa. Yana sauka a hankali har can ƙasa kusa da wani babban teku. Suka zama motar siye da su cikin wata jeji. Su ma ne kawai Zaira ba ta ba, sai da motar ta tsaya ta ganta manne da jikinsa, da alamar babu abin da ya same su. Da ƙyar ya tashin mata yana jin yadda gefen jikinsa yake masa wani zafi-zafi. Bugu ɗaya zuwa biyu ya yi ma glass ɗin motar ta fashe cikin yanayin sauri-sauri. Da ƙyar ya cimma glass ɗin, sannan ya tunkuɗe marfinta buɗu. Duka hannunta ya jawo ya fitar da ita wajen ta tsaya, sannan shi ma ya ja jikin shi da ƙyar ya fito.
Wani tsami-tsami jikin shi yake masa da alamar ya bugu ta wani wajen, amma bai tsaya neman ina ne ke masa zogin ba. Seat ɗin baya kawai ya nufa, ya buɗe ya tarkato kayansu, ya kama hannunta suka fara tafiya cikin jejin. Gangam Zaira ta riko hannunsa da ya riƙe ta, don ba ƙaramin sauri suke yi don su bar wajen ba, ta wani hanya suka ɓilla. Hankalin Nashwan duk ya koma kan hanyar. Carab ta ji an cakumo mata ɗayan hannunta ana janta a gigice, duk suka juyo. Nan suka ga wani mutum gim a gabansu kamar an jefo shi. Ko inan shi a rufe take da mask, yana shirin jawo ta zai raba su da ƙarfi. Wani bugun bazata Nashwan ya kai masa, sanda ya baya a take ya faɗi ƙasa. Nashwan yana shirin zare wata ɓoyayyar pistol daga bayan nashi wandon shi, sai ya ga mutumin yana farfadowa tsaye. Nan ya ɗaga bindigarsa, bai yi wata wata ba ya harba shi direct setin Zaira, inda Nashwan ya yi saurin janye ta jikin shi, bullet ɗin ya sauka akan arm ɗin shi ya ɓula sa. Wani irin ƙara Zaira ta saki tana neman rusunawa ƙasa a gabansa don firgici. Mutumin ya miƙe tsaye yana wani huci, ya riƙo bindigar shirin harbin su na biyu. Da hannun ciwon Nashwan ɗin ya cakumi hannunta ya ɗora akan bindigar sa suka riƙe tare, daidai setin zuciyar mutumin nan yayi da hannunta suka harbe sa. Hannun shi ce ta zame saboda zafin da take mai. A bazata Zaira ta kuma dannawa, a bata sani ba ma ta ƙara masa harbi sau biyu a ƙirjinsa. Finally sai suka gansa a ƙasa ya faɗi matacce. Sai suka gansa a ƙasa ya faɗi matacce. Da sauri ta yasar da bindiga a ƙasa, duka hannunta suna rawa sosai, tana jin kamar numfashinta zai fisge ta sama. Wani ƙarar bindigar suka ji, da alama an kuma ɗauke gawar mutumin da harbi ta baya. Mr. Mahadi ne ya bayyana a gabansu, ya nema Zaira alaman ta rufe bakinta kar a ji su, don ita tun da ta ga ta kashe mutum ta razana tana neman zarewa. Kallon jinin da ke tsiyaya ne a hannun Nashwan ta yi ta ci gaba da hawaye sosai. Nashwan yana riƙe da hannun still kuma bai sake ta ba. A hankali ya ɗan rankwafo da ita yana kallon gabansa ya ce, "Mahadi." Mr. Mahadi ya taho a wajensa cikin sauri kuma a dame, kamar wanda in ya zo zai riƙe hannun ya duba. Ya rusuna a gabansa Nashwan cikin raɗaɗin zafi, ya fauce hannunsa da masifa ya ce, "Su waye suka biyo ni? Who is in that car?" Mr. Mahadi bai amsa ba, ba kuma sanda ya ja da baya ya fincike mask ɗin da ke jikin mutumin da suka kashe ɗin. Fuskar sai ya fito sarari, dukkan su gwalo idanu suka yi waje suka yi ganin Nel Khalifa a kwance a gabansu matace. Wani kakkauran tsaki Nashwan ya ja ya nema gawar wata wulakantaccen kallo. Mr. Mahadi yana juya ya kalle shi, ya ga yana ta ƙoƙarin jawo matarsa cikinsa ne don ya yi comforting ɗinta. She was shaking, tana ta kallon fuskar Nel ɗin. She can't actually believe that ita ma har za ta kawo ƙarshen shi a duniyar nan. Don tunda ya mata wancan azaban ba ƙaramin tsoron sa zuciyarta take yi ba. Mr. Mahadi ya ce musu, "Babu lokacin zama ko magana. Dakarun Nel ɗin sun zo da yawa ne kuma suna kan shigowa jejin nan don su kama ku." Nan ya shiga taya Zaira ɗago Nashwan ɗin don ya zauna da kyau akan duwawunsa. "Son, please, you have to get going." Ya shiga nuna musu wani ɓoyayyen hanya, duk ciyawa ne ya rufe shi, ya ce, "Ka bi nan ku sauka, akwai wani danger zone info military gangsters, muddin suka shiga wajen MB babu abin da zai iya bin ku bare ya taɓa ku ba. Stay for a while, ni zan tare muku baya. I can't let them know where you are for now. Kar ka yi amfani da wayarka." Mr. Mahadi sai ya amshe wayoyin nan duka da kansa, ya sa aka kakkashe masa su, yana cewa muddin boss ya ga gawan ɗansa to a ko ina kuke dole zai same ku. Wannan hanyar ne kawai mafita a gare ku. In na bar nan zuwa jibi haka I will contact you, sai mu zo da jirgi a ɗauke ku kawai. Tun kan Nashwan ɗin ya amsa shi, Mr. Mahadin ya kalli Zaira yana nuna mata kayansu. Ya ta ‘'Yata, kin ga hannun shi da ciwo ko? To ki rirriƙe muku wa'annan kayayyakin da kyau, kin ji? Zaira ta gyaɗa masa kai, looking so confused and lost, ta amshe kayan daga hannun Nashwan ɗin ta riƙe, shi ma sai ya tashi tsaye da ƙyar. "Take care of yourself," Mr. Mahadi ya daɗa cewa, "Kar ka manta ni zan kira ka." Gyaɗa mai kai kawai yayi, suka fara bin hanyar da Mahadi ɗin ya nuna musu. Suna tafiya su cikin sauri-sauri. His hand is really paining him. Kuma ya san babu mafitan da ya fiye musu hakan ne, shi ya sanya har Mahadi bai yi yunƙurin kulawa ba.
Suna barin gabar wajen kuwa harbe-harben ya tsananta. Sanda suka shiga kunsurgumin jejin nan sannan suka daina jin sautin bindiga. Wani uban duhun dare ne a kansu. Bisa ga dukkan alama Zaira har ta gaji sosai. Dama fargaba ne yasa ta take jin kanta wasai, but she is bit weak sabida magagin ciwon, gashi ba wani abincin kirki ta ci ba kwanan biyun nan ba. Fuskar shi ya bi ya ja saboda bala'in zafin alburushin da ke makale a hannun shi. Tuntuni kuma riƙe da wajen yake. Jinin shi da yake fita ta hannun shi ne ya gama wanke mai hannun rigarsa na dama. Can ya dube ta a dame ya ce mata, "You are tired ko? Kin gaji?" Kallon shi kawai tai don bata san ma me za ta ce masa ba. Ta gyaɗa mai kai. Bata yi aune ba ta ga ya amshe aron mayafin kanta, ya tsaga shi, ya raba shi biyu, ya bata rabi da alamar ta ɗaura a kanta, ɗayan ta ga ya damƙe wajen ciwon nashi. Wani kau da kanta gefe ta yi ganin yadda namar wajen ya fito ya bulli yana fidda jini sosai. Bata ankara ba ta ja har an sunkuce ta har ya maida ta gadon bayan shi. A bata ta kankame shi ta lafiya a bayan shi tana zazzara idanunta don bata san ma ta gaji ban sai da ta samu wajen lafewa. Nan suka fara tafiya da kayan sun a hannunta don bata sake su ba. As usual wani shiru ne ya gifta tsakankanin su, tunanin Nashwan na ga ya tseratar da su. Ita kuma hankalinta da tunaninta gaba ɗaya sai ya gushe wajen ganin yadda yake sauri da ita a bayan shi kamar bai jin nauyinta da na kayan nasu da ta rurruko, ga kuma zogin da ta san ciwon hannunsa yake masa. Sai ta lamo a bayansa sosai ta fara tausaya masa a ranta. Ta masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.